Karatu. Sunana Ismail Muhammad, amma an fi sani na da Teacher Uban Karatu.
Jiya me ya faru a nan anguwar taku?
Gaskiya ina tare da abokina a nan wajajen. Ya zo ya ce min tsaya ya shiga gida ya fito. Sai ya ce min zai je wajen baban shi a fili, ya je ya anso kuɗi ya dawo. Sai na ce mai to, tsaya in tsaya a nan, in ya dawo sai in zo in same shi. Sai ma na ce ma ni ma tsaya in je filin mu kalla ƙwallo. Kawai sai na ga an biyo abokina. Da na ga an biyo abokina, kawai sai dai na ga abokina a ƙasa. Kuma wannan abubuwan an saba mana, ba wai yau ba sau ɗaya ba.
Ni ka gan shi a me ya faru ya ka gan shi a ƙasa?
Dalilin da na gan shi a ƙasa, an harbe shi ne.
To yaya harbin ya kasance?
Harbi, mu ma kawai mun gan shi a ƙasa ne.
Wai me ya faru, su wane ne su?
Ma'aikata ne wa'inda an maida mana unguwa business, ana zuwa a kama mu a je a bada kuɗaɗe. Ba wai sau ɗaya aka saba ba. Wannan abun an saba mana. Wala a garinmu an kama har wannan an kama ladan, kuma manyanmu ba su ɗau mataki ba. Har manyanmu, har wannan an kama ladan a garin nan namu. Ladan yana shaye-shaye ne? Ladan baya shaye-shaye. Shi yasa dan Allah mu a taimaka mana, abubuwan nan da ake mana ba ma jin daɗi.
Sunana Musa Muhammad.
To me ya faru a wannan anguwar taku?
Gaskiya wannan unguwan namu a jiya an mana ba daidai ba. Saboda jiya muna zazzaune sai muka ji harbi. Masu general patrol an fito ana kama 'yan shaye-shaye da 'yan wiwi, sai wannan bawan Allah Habu yana zaune tare da baban shi a fili. An biyo mutane, sai ya fito zai zo gida, sai ya ga motan sa a nan guraren kwanan, sai ya juya da gudu zai koma. Juya wanda yi, Habu ya tsorata, sai harbi. Sai muka ji harbi, muna ta harbi, ana an harba Habu, an harba Habu, ana an harba Habu, Allah ya wa Habu rasuwa. Ga ma'aikata nan sun zo suna ta harba harbe, an samu an harba Habu. Sai muka zo muka gani, a'a, ga mutum nan a cikin jini. Ana wannan mutane suka zo ana gashi gashi, sai ga ma'aikata da motan tear gas nan. Wata tsohuwa muka ɗauke ta da ƙyar muka shiga da ita gida, sakamakon an sa mata tear gas ta kasa guduwa. Ba mu ba yara ba, ba tsofaffi ba, jiya garin Barnawa ba mu da zaman lafiya. To saboda haka muna kira wannan gwamnati da a duba wannan al'amarin da aka mana. Eh, an mana ba daidai ba, saboda a nan gidajen tsofaffin nan namu ɗaya ne tear gas ba a shiga ba. A daidai nan kunne nan.
Inda wurin da aka a ina aka harba?
Nan bakin fili, ga jini nan jiya.
Shi ne ya je ya filin?
Kallon ƙwallo ake yi, da gudu mota ne suka kai mota 20 sun zo su kora mutane, su kame 'yan shaye-shaye. Habu ya samu shaidan unguwa, Habu ya samu shaidan mutane, ba ruwan shi da kowa. Habu baya faɗa da kowa, yana zaman lafiya da mutane iya bakin gwargwado. Amma muna kira da a zo a duba wannan al'amarin, saboda gaskiya unguwan Barnawa a wannan al'amarin an mana ba daidai ba.
Abdurrahman Tajuddin.
Kai mazauni ina ne?
Ni mazaunin Barnawa ne.
To me ya faru da ku jiya a nan anguwar?
Jiya muna filin ƙwallo, filin firamare. Sai ma'aikata suka zo. Ka gane, da suka zo ba su duba su waye masu shaye-shaye, su waye ba sa yi ba. Kawai suka watsa filin gaba ɗaya. Da wanda suke sha da wanda ba sa sha, kawai aka watsa mutane. Aka kama wannan bawan Allah. Kaga ai ba zai yiwu ba, shi ba ya shan komai, ba mai laifi ba ne, 'yan anguwa ma sun shaide shi, ku da kuke gurin nan ma kun shaide shi, don iya mutanen da kuka suna wucewa kun san wannan na kirki ne, ko ba haka ba? To.
Kaji dai.
To shi wannan, wani labari kuka samu nan sanadiyyar rasa ran wannan bawan Allah?
Labarin da muka samu, an biyo 'yan shaye-shaye ne, ka gane, sai ba a kama 'yan shaye-shaye ba, sai shi aka kama shi. To shi bai shan komai, kaga dole zai yi magana ai. In ba na shan komai aka kama ni, dole zan yi magana ai. In ce kai, ni ba na shan komai, dole kaga zan yi magana. To na yi bayani bai yiwu ba, kaga ai ba zan bari a tafi da ni iyaye na su asara, alhalin kuma ni ba na shan komai ba. Dole zan nuna ƙarya ne, ko ba haka ba? Su kuma an nuna ƙarya ne, suka harba wannan bawan Allah. An harbe, ga harbi, ga tear gas kuma da daddare yayyafi ne kawai ya kora al'umma. Amma mun sha wahala oga, tear gas ɗin da aka watsa mana ba ƙaramin tear gas ba ne.
Wani yanayi kuka kasance bayan an watsa tear gas ɗin?
Gaskiya yanayin da muka shiga oga, ya ruɗa al'umma, ya ruɗa iyayenmu, ya ruɗa mu kanmu, ya ruɗa ƙananan yara duka da kowa da kowa. Gaskiya muna roƙon a duba mana mutuwan bawan Allah nan, a duba mana oga. A yi mana adalci, adalci kawai muke so a yi mana.
Sunana Naziru.
To jiya da dare akwai abin da ya faru na wani matashi a Baka. Ko za ka bayyana mun yadda abin ya faru, tunda an ce gaban ka ya faru?
A gabana ya faru. Muna cikin fili muna kallon ƙwallo, su suna can ciki. Farko sojojin suka shigo cikin filin, sai kowa ruɗe ya fara guje-guje. Shi ba yana shan komai ba ne, kuma bai aikata wani mugun abu. Irin gudun nan ne da ake yi da irin kai gudu baka san irin me yake faruwa ba, dai gudu kawai haka ake yi. Shi ma sai fito ya fara gudun. Sai suka kai mu wani danka, ba su kama shi ba. Wancan sai ya sille, sai wani gefe. So ni ina tsaye, suka zo suka wuce a gabana, su biyu ne suke wurin. To wancan ya sha, shi da suka biyo shi daidai bakin filin ya tsallaka kwata. Wani mai bakin wando a cikin ma'aikatan, bakin wando ne da farar riga da face mask a jikin shi, kamar yadda baba ya bayani. Da suka kama shi haka, farko kamu biyu suka mai. Na farko da suka kama shi sai ya kucce, na biyun sai ya riƙe mai wuya. Saboda ni baban yana gefe na ma, sai nake cewa to kaga yanzu an kama wancan, ban ma lura ma da waye ba. Sai nake cewa yanzu an kama wancan, sai dai kafin ma in rufe baki sai ya ciro, ba wanda ya tamanna tunanin kan wani abu zai ciro. To wuka an bindiga ne a jikin shi, yana cirowa kawai sai harbi. Yana harbin nan ya faɗi, sai da ya ƙara zuwa ya ƙara ɗaga shi. Wannan ɗagawan to wani manufa yake da ita oho. Da ya ɗaga shi ya tabbatar da cewa ko ya mutu ne ko zai rai, sai ya sake shi ya faɗi. Duk da haka yana ƙasan ya kai wajen minti 20 zuwa 10 bai mutu ba. Sai sojoji suka zo, me yake faruwa, me yake faruwa? Sai muka ce ai ga abin da yake faruwa. Sai suka ce matsa mu gani. Da suka gani sai suka fara cewa kai, duk wanda ya harbin nan dai bai kyauta ba, ya ɓata masa aiki. Kuma wa yaron? Sai ya ce waye yaron? Sai na ce wanda ya harbin yana cikin motan can. To mutane su ma lokacin sun kama wani ba shi ya abin ba, suna dukan shi. Ina ce musu wanda ya harbin yana cikin motan can. Shi wanda ya harbin tun daga can aka ɗauko ta mota Hilux ne guda biyu na sojoji aka sa shi a ciki. Da ya harbin tan aka zo aka wuce da shi, da kuma suka wuce da shi wanda ya harbin. Shi kuma wanda ake duka ma daban, shi ba shi kisan ba. Da sojan ya zo sai ya ce mun ba mai babban waya ne, to kowa irin zai yana tsoro haka dai. Sai ya ce ai bidiyo. Sai ya ce mun in yi bidiyo kan damu ba matsala. Sai na ɗauka ina bidiyo, ina bidiyo, ina bidiyo. To wannan rikicin da ake dukan wancan shi ya hana a bidiyo gaba ɗaya yadda ya kamata, amma an yi bidiyo saboda a irin harbin da suka mai yadda yake kwanciyar sai ba zai rayu ba, don ya zubar da jini, ya zubar da jini sosai. Haka jini ke kwarara sosai, inda ka san an yi kamar sa haka jini shi yake zuba sosai. Misalin ƙarfe 5 ne ya karo wani abu, abin ya faru na yamma. To daga nan kuma mutane sai suka fusata, aka ce a kulle hanya, saboda mutane ma da yawanci da yake Kiristan sun ɗauka faɗa ne, saboda ga an ɗan yi faɗa can wasu shekaru, to su sun ɗauka faɗa ne ma yawanci duka dai suka ruɗe haka dai da tara hanyar da aka yi. Sai aka ce musu ba faɗa ba ne, ana so ne an yi kashe wani bai ji ba bai gani ba, saboda yaron gaskiya shi bai sha shayi.
Bai mugun wani, bai aikata laifin komai ba. Wallahi yaron nan kawai shi ruɗe wanda ya gudun da yake. Ai ko da a ce ma ɓarawo ne shi, ko kuma a ce ma dai wani mugun abu yake aikatawa, za a iya jira ma. Ai ba harbi ba ne, tun da an riga da an kama shi. Ai kowane irin doka ne za a iya jira tukuna a yanke mai. Ba wai a zo a ce wai an kama shi ba, ba bincike ba komai, kawai a harba mutum. Damun wallahi da niyyan kashe wani suka zo, wallahi da niyyan kashe wani suka zo. In ba ka ba ya kama shi, tun da ya kama shi ai bai da wata hujjan da zai harbe shi. Ya kama shi, cajewa kawai za a yi. Me yake a jikin shi? Shi ba komai ba ne a jikin shi. Ko da ya faɗi ba abin da ke jikin shi, bai shan komai, ba wani mugun abu a jikin shi. Balantana a ce an kama shi da wani mugun abu, ga wani hujja da suke shi. Ina gurin shi baban da aka zo aka ce wannan, ya ce ba shi bane. Sai sojan yake tambayan baban ma me yake faruwa. Ya ruɗe, ya kasa ma magana, saboda kun mun ruɗe da.